Fa alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. To mai sauraro, barkanka da shiga cikin wannan tasha mai albarka mai suna Arewa Hausa Top TV. Kuma za mu ƙara gaya maka, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan kuma da taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin shi ne za ka ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To a yau ne Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya nemi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da su zama a wannan rana ta ranar Laraba ƙarfe 8:30 na safe. Amma mai sauraro, za ka ji ta bakin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya fito ya tofa albarkacin bakinsa. Hukumar EFCC tana bincikar Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan kimanin wasu manya-manyan kuɗaɗe na tallafin man fetur da ya riga ya cire da tun a baya al'ummar Najeriya da kowa da kowa ba a riga an sani ba sai a wannan shekara ta 2023. Tofa ga ta bakin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya fito ya tofa albarkacin bakinsa game da wannan bincikar tayi da hukumar EFCC ta riga take yi da kimanin cinye wa'annan kimanin kuɗaɗe har naira ta tiriliyan naira tiriliyan 10. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce wannan maganar fa ba ta tsayawa ba ce ba a duba a binciki wani abu kawai. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya riga da ya ci birsin watakan gidan gyaran hali da shi ya je ya gyaro halayensa sannan ya dawo. Sannan hukumar EFCC za ta ci gaba da bincikarsa game da wannan tuhuma da ake mai ta kimanin wa'annan cinye kuɗi da ya riga yi kimanin tiriliyan 10 kenan. Amma mai sauraro, ga cikakken bidiyon nan ke zuwa maka cikin wannan tasha mai albarka. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki wannan kimanin wannan babbar magana ya riga da ya miƙa ta gurin hukumar EFCC baki ɗaya. Da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce a tsaya fa a duba wannan magana ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan kimanin kuɗaɗe da ya riga ya cinye su na tallafin man fetur na ƙasa Najeriya. Ya ce da ƙememe sai an binciki Dr. Abdullahi Umar Ganduje ciki da bai domin ya fito da wannan kuɗaɗen da me ya yi da su ko kuma wanne aiki ya riga ya bayyana wa Najeriya baki ɗaya. Ta bakin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙara da cewa duk ayyukan da ya riga ya yi al'umma duk ba su gani ba. Amma mai sauraro, jim kaɗan.